الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, ubangijin talikai, wanda ya ja kwananmu zuwa wannan lokaci, ya ba mu daman gabatar da karatu cikin wannan littafi, kitabu sharhu kitabit tauhid ko sharhul muyassar da kitabit tauhid na babban malaminmu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Muna fatan Allah ya datar da mu karatun yau. Malam ya ce babun ma ja'a fi taghlidhi fi man abada Allah inda qabri rajulin salihin fa kaifa idza abada. Babin da ke bayani akan tsananta uquba akan mutumin da ya bautatawa Allah a gurin kabarin wani mutum salihi, yaya kuma idan ya bautata wannan mutumin salihi? Babin shine an tsananta uquba akan duk mutumin da yake bautatawa Allah, ba wani ba, Allah yake bautatawa, amma a gurin kabarin wani salihi. Akan tsananta uquba akan wanda ya ibada a wajen kabarin wani salihi. Yaya kenan idan an bautatawa salihin, uqubar za ta yi tsanani kenan. Wannan shine babin. Hadisi ya inganta cikin Sahihul Bukhari daga hadithin Aisha radiyallahu anha da Ummu Salama, lokacin da ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wani coci a ƙasar Habasha da irin zane da hoto-hoto da aka yi wa jikin cocin a ƙasar Habasha. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ula'ik, wancan mutane, idza mata fihim ar-rajulu salih, idan mutumin kirki ya mutu a cikinsu, aw al-abdu salih, ko bawan Allah salihi ya mutu a cikinsu, banaw ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci akan kabarinsa, su gina masallaci akan kabarinsa. Kuma duk laifi ne, sawa'un mutum ya gina masallaci akan kabari ko kuma a'a ya gina a bayan kabari ya sa kabarin gaba wajen kibla, ko kuma a'a ya gina a gaban kabari, duka dai domin neman tabarrukin kabarin waje sallah zuwa ga Allah, wajen bautatawa Allah, laifi na babba a gurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen garin Habasha wa'annan nasara din haka suke yi. Wa sawwaru fihi tilka suwar, sai su yi wannan zanen cikin coci gurin ibadarsu. Sai manzo Allah ya ce ula'ika, wa'ancan mutane, shiraru khalqillah, shirarul khalqi inda Allah, su ne mafi sharrin halitta a gurin Allah. Kenan mutumin da yake neman tabarrukin kabarin waliyinsa yayin da yake sallah, ko kabarin malamin, tabarrukin kabarin malaminsa yayin da yake sallah zuwa ga Allah subhanahu wataala, iya daga cikin mafi sharrin halitta a gurin Allah. Malam ya ce wallazina banaw hadhihi alkanisa jama'u baina fitnatayn dalla bihima kathirun min alkhalq. Wa'anda suka gina wannan cocin inda aka yi hotuna a jiki, ya ce sun haɗa fitintunu guda biyu wanda su suka ɓatar da yawancin mutane. Fitina ta farko, fitnatul qubur, fitinan kaburbura, bilbina'i alaiha, gini akan kabari, Wal ukufi indaha, zama da dukufa akan kabari ana addu'a ana zikiri. Wal kitabati alaiha, ko kuma rubutu akan kabari. Duk wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a makabartan musulmi. Fitina ta biyu, fitnatu tamathil, fitinar gumaka, ayi asuwar almujassama, ana nufin hotuna wanda suke da jiki za ka iya taɓawa, ko ya zanto an saƙa, ko ya zanto an kwaɓa, ko ya zanto an gina, ko ya zanto an ƙera, an sassaƙa. Wannan fitina ce. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana al'ummarsa su yi gini akan kaburbura, ya kuma hana a yi gumaka a cikin masallaci ko a gidaje. Duk wani abin da yake da ruhi ba a son musulmi ya suranta shi, domin mutane jahilai a duk lokacin da suka fitinu da girmama kaburburan salihai, to za su yi gini a kansu kuma za su yi wannan hotunan a ciki. Fitinuwa da kaburbura tamkar fitinuwa ne da ainihin gumaka, bal ma sun fi tsanani. Domin shirka a gurin kabarin mutumin da yake salihi ne, mutum yana da ƙudurin cewa salahin wannan mutum zai iya tasiri cikin ibadar da zai wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai zanto ya yi shirka, sai zanto mutumin ya shirka. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa wa idza qasada ar-rajulu as-salata 'inda al-qubur mutabarrikan biha, idan mutum yayi nufi yayi sallah wa Allah subhanahu wa ta'ala a gurin kabari, amma yana neman tabarruki wannan kabari, fa hadha ainul muhadati, ya ce wannan shine ainihin sabawa Allah. Fa innal muslimina qad ajma'u ala ma qad alimuhu min al-ittirari min din ar-rasul anna salata 'inda al-quburi manhiyun anha. Musulmi kakaf sun haɗu sun sani cewar yin sallah a gurin kabari an yi hani akan haka. Wa annahu la'ana man ittakhadhaha masajid, kuma cewar lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa wanda ya riƙi masallaci wajen masallaci da ke kan kabari wajen bauta. Saboda haka yana daga cikin manya-manyan bidi'o'in wannan zamani da shirka a wannan zamani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya ƙoƙarinsa wajen kiyaye tauhidi, ya tausaya wa al'ummarsa ƙwarai da gaske wajen shiryar da su, hatta ma a cikin lokuta mafi tsanani. Mala'ikan mutuwa ya sauko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin karɓar ransa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci yana cikin magagin mutuwa da wahalhalun mutuwa, amma da haka yana ƙoƙarin shirya da al'ummarsa. Yana gaya wa Aisha radiyallahu anha, yana cewa la'anatullahi ala Yahudi wan nasara, Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙe kaburburar annabawansu masallatai. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana horon al'ummarsa ne kar su yadda wannan sharrin ya shiga cikin al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baya son a girmama shi fiye da kima bayansa, baya son a riƙi kabarinsa shi ma gurin bautan Allah. Kuma shi yasa yau in za ka je Makka ko ka je Madina, yayin da za ka je ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka tsaya ka fuskanci kabarin, kawai abin da ake so ka yi shine sallama. Malamai suna nan sun zuba maka ido, sannan kuma askarawa suna nan suna binka. Sai ka kuskura suka ji ka kana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu, ko kana girmama shi fiye da kima, kana bashi matsayin da ba nashi ba, to zaka ga sun ci kuma ka daga gurin sun waje da kai. Kawai abin da zaka faɗa a gurin kai mai sallama, abin da ya zo kenan a sunna. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya habiballah. In ka gama wannan, ka je ka yi wa Abubakar sallama, ka yi wa Sayyidina Umar sallama, shikenan.
Sai ka bar gurin baki ɗaya. In za ka roƙi Allah, ka fuskanci alƙibla, ka roƙi Allah buƙatunka, ba Abubakar ba, ba Umar ba, ba manzon Allah ba. Wannan shine tauhidi, jama'a. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa thumma innahu la'ana wa huwa fi siyaq min fi'lihi was-salatu 'indaha min dhalika wa in lam yabni masjid. Yake cewa shi manzon sallallahu alaihi wasallam yayi wannan tsinuwan ne fa yana cikin magagin mutuwa, wanda yake nuna damuwarsa irin wannan sharrin ya shigo cikin al'ummarsa. Kuma tsinuwa yayi, kamar da ya zo cikin hadisin Aisha, tsinuwa yayi domin bautan kabari ba ƙaramin laifi ba ne, iya daga cikin kaba'irai. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa, mai littafin yana cewa, walamma mata, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar duniya, amila sahabatu bi wasiyatihi, sahabbai sun aiki da wasiyarsa, saboda su ma masu kiyaye tauhidi ne, saboda haka ba su bari an bautatawa kabarin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ba, ba su bari an kai kabarinsa wani matsayi wanda zai batar da al'ummarsa ba. Falamma tuwfiya, kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, lam yubrizu qabrahu, ba a bar kabarinsa a fili ba. Inda an bar kabarinsa a fili, ai da al'umma sun bace baki ɗaya. Na imani akwai waɗanda za su yi tattake daga nan Najeriya zuwa gurin kawai don su ɗebo ƙasar a zo ana jiƙa mutane ana sha. Duk sai a bar Allah. Ba su bayyana kabarinsa ba, kuma ba a binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gidansa ba, kuma ba a binne shi tare da kaburburan sahabbansa a Baqi'a ba, sai aka binne shi cikin gidansa domin lamari guda biyu. An binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidansa domin al'amurra guda biyu. Lamari na farko, sunnatullahi fi anbiya'ihi, sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala cikin annabawansa. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ai sahabbai sun saɓani. Almuhajiruna, mutanen Makka, suka ce a ba su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka ya taso, saboda haka za a kai gawansa Makka a binne shi gurin. Mutanen Madina, Ansarawa, suka ce a'a, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin Madina ne, saboda su suka tarbe shi a Madina, kuma Madina ya kafa daular musulunci, ya gudanar da yawancin rayuwarsa ta, saboda haka a binne shi Madina. Ana cikin wannan jayayyar, Abubakar Siddiq ya zo ya karanta hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewar inna ma'asharal anbiya nudfanu haythu namut, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, cewar su taron Larabawa akan binne su ne a daidai inda suka rasu, ba a kai su wani guri. To inda manzon Allah ya rasu nan aka binne shi. Wannan ɗaya kenan. Sababi na biyu, khashiya sahabatu an yuttakhadha qabruhum masjidan fa yu'addi dhalika ila ibadatihi. Sahabbai sun yi tunanin cewa da sun kai shi wani guri, to da za a riƙi kabarinsa masallaci kuma ya kai ga shirka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye kabarin annabinsa, ba a riƙe shi masallaci ba, kuma baya cikin masallaci. Ko kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a kafin ya bar duniya, ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ya Allah kakka sanya kabari na ya zanto gunkin da ake bautatawa. Kuma Allah ya amshi addu'ansa. Kuma shi yasa aka ɗaga katanga, an ɗaga katangar sosai. In ka je babu yadda za a yi ka samu asas zuwa kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadith ya inganta cikin Sahih Muslim daga hadithin Jundub ibn Abdullah, Allah ya kare da gare shi, yake cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallama qabla an yamuta bi khamsin wa huwa yaqul. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa gabanin mutuwarsa da kwana 5, yana cewa inni abra'u ila Allah an yakuna li minkum khalil fa inna Allah qad ittakhadhani khalila. Lalle ni ina barrantuwa zuwa ga Allah, yanzu to ni ina da baɗaɗe, domin Allah madaukakin sarki ya riga ya riƙe ni baɗaɗe, kama takhadha Ibrahima khalila, kama yadda ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗansa. Walau kuntum muttakhidhan fi ummin ummati khalilan, an da ma zan riƙi wani daga cikin al'ummata ya zanto badaɗe na, lattakhadhtu Ababakrin khalila, da na riƙi Abubakar Siddiq shine badaɗe na. Ala, ku saurara, wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubur anbiya'ihim masajid. Wa'anda suka gabace ku sun kasance suna riƙan kaburburan annabawansu masallatai. Ala fala tattakhidhul qubura masajid, ina horon ku cewa kar ku riƙi masallatai a kaburbura wajajen sallah. Fa inni anhaakum an dhalik, lalle ina hanin ku akan haka. Wannan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace shi yayi hani akan haka. Yace fa inni anhaakum an dhalik, ni na hane ku akan haka. Bai halarta a gina masallaci akan kabari ba, bai halarta a yi sallah a cikin makabarta ba. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala a cikin musnadinsa ya koro hadithi da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya karbo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min shirarin nasi, daga cikin ashiraran mutane, man tudrikuhum sa'atu wa hum ahya, daga cikin su akwai waɗanda tashin alkiyama za ta riske su suna rayayyu, wallazina yattakhidhuna alqubura masajid, da kuma waɗanda suke riƙan makabarta ko kaburbura masallatai. Malam ya ce wa min suwar ittikhadh alqubur masajid, daga cikin surorin riƙan makabarta masallaci, an tubna ala alquburi masajid, a gina masallatai a cikin kabari. Wannan haramun ne. Daga ciki a ware wani guri a cikin makabartar ga mamata dama da hagu, gabar da yamma, amma sai a ware wani guri cikin makabarta don sallah, don ibada, don zikiri, don addu'a. Wannan shi ma haramun ne. Ba a sallah a cikin makabarta. Su kuma tunaninsu idan aka yi sallah a wannan gurin ko aka yi addu'a a wannan gurin Allah zai karɓa. Saboda mai zai karɓa? Saboda wannan mutane salihai matattu ta kansu suke yi a gurin Allah, ba su san Masar da kai ba. Suna ta kansu ne Allah ya kuɓutar da su, su ma kasan halin da suke ciki a kabari. Malam ya ce iya daga cikin wannan zukhrufatul qubur, ya zanto an ƙawata makabarta, wa israjuha, an zuba fitilu da yawa barkace a makabarta, wa tajsisuha, an yi siminti a makabarta. Duk wanda aka binne shi sai a kawo siminti kawai sai a shafa masa, wal kitabatu alaiha, da kuma rubutu akan makabarta, wa bina'il qiba, da gina shemomi da qubba qubba akan makabarta, wa wad'i suturi, da ainihin sanya kariya kan makabarta, wa ta'liq suwar alaiha, da kuma rataya hotuna akan makabarta, wal qiyam ala khidmati za'iriha, da kuma tashi da hidimomin masu ziyarar makabarta, wa i'ta'in nuqudi li sadanatiha, da biyan wani kuɗi na musamman ga ainihin masu kula da makabarta, shugabannin makabarta. Duk wayannan baki ɗaya hanya ce zuwa shirka da bautata ma abotan wannan makabarta din.
Iya daga cikin abin da zai nuna maka cewa addinin musulunci ya zama bako a yau, duk waɗannan bayanan da ake mana duka sun bayyana a makabartunmu, wanda kuma haƙƙi ne na malamai a cikin kowane gari, haƙƙi ne nasu. In suka je makabarta su duba da kyau duk wani abin da ya saba sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, su gaya wa shugabanni, su gaya wa masu sarauta, su gaya wa local government chairman, su gaya wa kansiloli, su yi ruwa su yi tsaki, su tabbata an kau da duk wannan abubuwa baki ɗaya. Malam ya ce وقد وقع بسبب البناء على القبور من المفاسد التي لا يحيط بها على التفصيل إلا الله. Gini akan makabarta abin da ya haifar na barna Allah ne kawai ya san iyakarsa. Abin da zai sanya Allah fushi, abin da zai sa mutum ba zai ji ƙanshin imani ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gargaɗi bai yawa kafin ya bar duniya. Amma kuma duk da wannan shirkar akwai masu tauhidi fa, suna nan kowane gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansura. Ba a gushewa ana samun waɗansu jama'a daga cikin al'ummata masu tabbatuwa akan gaskiya, Allah yana ba su nasara. La yadurruhum man khadalahum. Duk mutumin da ya cutar da su bai tozatar da su, duk mutumin da ya saba da su bai tozatar da su, har sai wani lamarin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana na nasara. Anan sai malam ya ce da yawa daga cikin mutane suna yawan tambaya game da masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewar yanzu ba yana tsakiyar masallaci ba ne? Ya ce amsa akan wannan maganar ta fuskoki ne da dama. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya warware wannan matsalar. Fuska ta farko, annal masjid lam yubna ala al-qabri, wannan masallacin ba a gina shi akan kabari ba. Bal buniya al-masjid fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, masallaci an gina shi ne tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fuska ta biyu, ba a binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin masallacin ba, an binne shi ne a cikin kabarinsa, a cikin gidansa. Fuska ta uku, anna idkhala buyutir rasuli sallallahu alaihi wasallam wa minha baitu Aisha radiyallahu anha ma'a al-masjid laysa bittifaqin min as-sahaba bal ba'da an inqarada aktharuhum. Shigar da masallacin ko shigar da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda aka binne shi cikin wani ɓangare na masallaci ba ittifaki ba ne na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lokacin ma yawancin sahabbansa sun riga sun bar duniya, ana faɗaɗa masallacin kawai sai gidan ya shiga ciki. Saboda haka sahabbai ba su yarda da shi ba. Da yawa daga cikinsu sun saba wannan. Daga cikinsu akwai Sa'id ibn al-Musayyib, daga cikin manyan tabi'ai. Fuska ta huɗu, kabarin ma baya cikin masallacin, hatta ma baya an shigar baya cikin masallacin. Masallaci na wannan gefe, masallaci na gabansa, masallaci na bayansa, amma ɗayan gefen babu masallacin. Saboda haka bai shiga tsakiyar masallacin ba. To saboda haka wannan shine amsar a wannan tambayar. Wannan masallacin, wannan kabarin baya cikin masallacin manzala sallallahu alaihi wasallam, kuma mutane suna nan suna ba da kariya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana bata ya ba mu ikon kauracewa. Da wannan za mu taƙaita darasinmu a yau. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana.